Hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce la taharrau bi salatikum tulu'a shamsi, kada ku yi ƙoƙarin yin sallah a daidai lokacin da rana take bullowa, wala gurubaha, hakanan a lokacin da rana take buyowa, tulu'a shamsi wala gurubaha, fa innaha tatlu'u bi qarnai ash-shaytan. Nan ya ce ash-shaytan, saboda rana tana bullowa ne tare da ƙaho biyu na shaidan. Shi wannan hadisi na Abdullah bin Umar yana Sahihul Bukhari, babu salati ba'da al-fajr hatta tartafi ash-shams, hadisin 583. Yana Sahihu Muslim, babu al-awqat allati nuhiya an salati fiha. Kaga ya nuna akwai lokuta waɗanda annabi ya hana a yi sallah, akwai lokutan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a ciki, bayan asuba, bayan la'asar. Waɗannan hadisai ingantattu ne daga manzon Allah. Wannan kamar hadisin Abdullah bin Umar yana sahihu, musamman al-Imam Muslim ya mishi babi, babu awqati allati nuhiya ani salati fiha, lokutan da an hana a yi sallah a cikinsu, bayan asuba, bayan la'asar, hadisin 828. Da kuma wannan hadisin yanda ka ji shi haka zahirinsa yake, domin kalmomi ne na Annabi Muhammad.